Idan ba gwamnati ta daure man wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba, Allah Ubangiji ya tsine man, Allah ɗauki rayuwata a wurin nan. Bahillace saniya aka san shi da ita, sai noma. Saniya ba ta haihuwa bindiga AK 47. Bahillace bai da makera da zai kera bindiga AK 47. Gwamnati ke turowa har muka samu. Mu kuma wallahi wallahi dalilin da ya sa, billahi lazi, shekara na 7 ina makarantar allo, amma lokacin da na dawo na tsinci kaina a cikin wannan abun, wallahi ina mamaki, kullum ina tunanin rayuwata, saboda mahaifana akalla a ƙasar ɗan banga da so.
To masu sauraro, kun ji dai abin da ya faru, kuma kun ji abin da wannan Bafulatani ya faɗa. So a yanzu zan kuma zan kunna muku bidiyon wannan matar. Wannan shi ma wannan bidiyon wannan na wannan mata idan ya kare zan sa muku ci gaban bidiyon wannan Bafulatanin. Ita wannan mata abin da ta yi, wato kamar ta ɗauko wata yarinya ne, yarinya bata wuce shekara 2 ba, ta kai ta wata local government, ta je ta caccaka wa yarinya wuka. Kai, labarin da yayi muni sai wanda i gani. Abin yayi mutukar ba mamaki. Sannan kuma me bugu da ƙari, sannan ga wasu 'yan ta'adda su ma biyu, su ma masu garkuwa da mutane, wanda su ma zan sa muku labarin su ma za ku ji yanzu yanzun nan.
Idan za ku iya tunawa, za ku ga wani faifan bidiyo yana yawo na wata ƙaramar yarinya 'yar kimanin shekaru 8 wanda aka caka mata wato wuƙa a cikinta. Alhamdulillah, a wannan ranar 14 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023, mun samu wannan rahoto akan cewa an ga wata yarinya a wani kango an caka mata wuƙa a cikinta, wato a Kureken Sani, ƙaramar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano, inda yarinyar take kuka sannan kuma jini yana fita daga jikinta. Wannan ba rahoto ne mai daɗi ba. Bayan samun rahoton nan, an yi sauri an garzaya da ita babban asibitin Malam Aminu da ke cikin garin nan Kano, wanda kuma a lokacin aka kwantar da ita, wato aka fara yi mata aiki. Haka zalika kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarnin a yi duk abin da ya kamata na ganin cewa an tattara bayanai, bayanan sirri da kuma sauran dabaru na aiki, musamman amfani da na'urorin zamani, ganin cewa an kama wanda suka yi wannan aika-aika. Dama ita wannan yarinya mai suna Sharifa Usman, yar kimanin shekaru 8, ta ba da bayani akan cewa an ɗauko ta ne daga unguwar Gadon Ƙaya, wata maƙociyarsu, wadda bayan ta ɗauko ta mai suna Fatima, ta kai ta tun daga Gadon Ƙaya, ƙaramar hukumar Gwale, ta tafi da ita Mariri, inda kuma ta kai ta can ta yi yunƙurin ɗaukar wuƙa ta caka mata a wuya, ta yanka wuyan, sannan kuma daga nan ta ɗauki wuƙar ta caka mata a ciki, wuƙar ma ta maƙale a ciki ɗin. Tun daga nan hankalin ya tashi, wanda tun daga lokacin nan wato bacci ma baya yiwuwa sosai, ganin cewa wannan aika-aika da aka yi, wannan mata bata zo hannu ba, wanda alhamdulillahi gashi an kai ga nasarar kamuwa wannan mata, wanda kuma gata za ku ji daga bakinta me da me wato ta aikata. A kina jina?
Eh.
Menene sunanki?
Fatima.
Fatima wa?
Salisu.
Shekarunki nawa?
35.
Na?
35.
A ina kike da zama?
Gadon Ƙaya.
Gadon Ƙaya. To ba mu labari tun daga farko, me ya faru da wannan yarinya da ke?
To, ni dai yarinyar nan kawai dai ina zargin dai babanta yana zuga mijina dai akan ya aure kawai dai.
Na?
Shi ne. Ina zargin, ina tunanin babanta yana zuga mijina kamar ya yi aure, shi ne kawai ya sa.
Ya aure ko ya ƙara aure?
Ya ƙara aure.
Ku nawa ne a gidan?
Ni kaɗai ce.
To ya kika yi da kike wannan zargin, me kika yi?
To shi ne dai kawai na kiranta na ce ta zo ta raka ni, da ta zo ta raka ni.
Ina ta raka ki? Ki ba mu labari a me kika ɗauke ta, ya kika yi, wadda dabara kika yi?
Sai na kama hannunta na ce zo mu je Sharifa, sai ki raka ni, ta ce. Inda da muka taho kawai sai na sayi wuƙar, sai na caka mata a cikinta da muka zo Mariri.
A ina kika kai ta? Cikin me kika kai ta?
Cikin sabon gininnika ne haka. Irin baƙuwar unguwar nan.
To ina da ina kika yanka mata wuƙar?
Sai ni dama cikin ne ni ya caka. To sai kuma sai na sa da ta tare, sai na sa a wuyanta saboda yadda ta ɗauke hannunta, da ta ɗauke sai na dawo cikin na saka, to kuma ma har wuyan ma ya yanka. Amma dama asali ni cikin ta nan.
To da kika cika a cikin, ya wuƙar ta yi a cikin?
Sai ta tafi za ta, sai da ta kusa fitowa. To ban san a lokacin da in dai ba a gigice nake ba, ba ta fito ba.
Ita wuƙar kenan.
Eh, daga ƙarshe sai na ganta dai kawai a waya a waje. To ban sani ba ko na gigice ne, amma da alama dai ni a lokacin gaskiya bata fito waje ba. Ta je kusa fitowa, ta ɗago fatar amma bata ɓulo ba.
To daga nan bayan kin yi wannan aika-aika, me kika yi kuma daga nan? Ina kika tafi?
Sai na tafi, na zo nake neman mota zan hau. Ni kuma ba ni da kuɗi lokaci.
Ina za ki?
Kawai ni ko ina ma zan tafi. Dama na ce zan tafi.
To amma ina kika gudu?
Sai na tafi can wajejen garinmu, amma ban ƙarasa garin ba.
Ina ne garin naku?
Dungulmi.
A ina kenan?
A Jigawa.
Me yasa baki koma gidanki ba da ke wannan abun?
Ban koma ba. Da zan koma sai na fasa, na ce bari kawai ma.
To ke yanzu an tambaye ki Me ya kai ki aikata wannan aika-aika, me yayi dalilin ki?
Har na dawo zan tafi. Kawai dai tsautsayi.
Eh?
Tsautsayi.
Sosai. To wani zai ce gaskiya anya kuwa wannan wanda zai aikata wannan abin rashin imanin yayi yawa. Saboda kishiya?
Haka ne.
Eh?
Za a faɗi haka ne tunda an yi.
To kina shaye-shaye ne ko bakin miji ko bakin iyaye, ko kuma a'a wani zai ce ma baki da hankali ne?
Eh, ina dai da makarai haka, amma haka.
Eh?
Ina da haka kaina da makarai.
To a baya an taɓa kai ki asibiti?
Eh, an kai ni asibitin Dawanau.
Sau nawa?
Sau ɗaya.
To kafin aikata wannan aika-aika kin taɓa yin irin wannan abin ki ce za ki ɗau wuƙa ki yanka wani ko wani abu makamancin haka, ko ki ɗau sanda ki buge wani?
A'a.
Ba ki taɓa yi ba? To ke me kai ki ga yin wannan?
To, sharrin sheɗan ko?
Eh?
Ikon Allah.
To ke kishiya ce ba kya so?
Kawai dai ganin yana ana cikin yanayi kawai yasa sai na ga kuma ko mutum ba ya niyya da kansa ba, bai kamata ana cewa sai yayi sai yayi ba, ana tunani.
To kamar yadda kuka ji ta faɗa dai, yanzu haka tana babban sashen binciken manyan laifuka a nan Bompai, wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya sa an ajiye ta wato a ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar a gaban kotu. To ga mijin nata ma muna tare da shi, zan ɗan yi masa tambaya a taƙaice, saboda kun ga ta ikirarin cewa wai abokin nan baban yarinya can wato yana zuga shi zai ƙara aure. To bara mu tambaye shi, shin da gaske akwai wannan ƙarin auren ne ko ya abin yake? To a malam, za mu ɗan tambaye ka a taƙaice. Ka ji abin da matarka ta faɗa?
Eh, na ji.
To me gaskiyar wannan magana ta faɗa? Ita wai ta ce saboda ana zuga ka ne za ka ƙara aure shi yasa ta yi wannan aika-aika.
Ba gaskiya ba, ko ƙamshin gaskiyar babu. Ni ban tashi ƙara aure ba.
To me wannan magana ta ina ta fito? Shin dama ta taɓa gaya maka me tsakaninta da abokin naka?
Daman tana faɗa. Tana cewa ana so a ziga ni in ƙara aure.
Wa kenan zai zuga ka?
Da shi Usman ɗin da sauran abokanaina da sauran waɗanda muke gaisawa da su.
Ya ka ji a ranka da ka ji ta aikata wannan aika-aika?
Ai abin gaskiya ba zai misaltu ba. Ba zan iya baka misalin cewar ga abin da na ji ba, saboda rashin daɗin ban taɓa jin irinsa ba.
To yaya magana ƙara auren, akwai ta ne ko babu ne?
Eh, zan iya cewa akwai ta in Allah ya kawo, amma a yanzu dai babu.
Allah ya kiyaye.
Amin.